Musamman ma in kana zancen tattalin arzikin Najeriya ko kuma harkar kuɗin Najeriya. Abu ne da na shekara 4 ina shugaban kwamitin kuɗi. To ba magana ne nake aka ba, ba magana ne nake wai da wani duhun kai ba, abu ne da na sani yadda abubuwan suke. Ina ganin kaso wajen 95% na abubuwan da suke cikin wannan sabon doka abubuwa ne da muka daɗe tun ina ciyaman na kwamitin kuɗi muke ta ƙoƙarin gwamnatin tarayya ta yi a canza dokan harajin Najeriya sa wa'annan abubuwan. Kuma wayannan abubuwan da ake magana, wallahi tallahi ba abubuwa ne da za su cutar da talaka ba. Abubuwa ne da za su gyara dokanmu. An maida abin ne gaba ɗaya wani zancen haraji, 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 haraji. A ina ne aka ƙara wa talaka haraji a wannan doka? Babu. Ni abin ya ɗaure min kai. Wani lokaci ba na iya bacci. In ce wannan wani irin ƙasa ne? Wani irin mutane ne wannan? A ina aka sa wa talaka haraji a cikin wannan dokar? A tarihin Najeriya gaba ɗaya, wannan ita ce doka na farko da aka cire wa talaka harajin VAT a kayan abinci. Ko naira ɗaya ba zai biya ba, zero VAT. Harkar ilimi, zero VAT. Harkar lafiya, zero VAT. Kai har ɗalibai wanda suka gama makaranta za su fara aiki, in kuɗin hayarsa bai cika ba, akwai abin da ake kira exemption, za a ɗaga masa kafa, a ba shi dama ba zai biya wannan VAT ɗin ba, zai biya kuɗin hayar gidansa. Wannan abin da muke cewa minimum wage, wato albashi mafi karanci da za a biya, to dukkanmu gaba ɗaya muna biyan me ake kiran shi, haraji. Dukkan gaba ɗaya personal income. Amma gaba ɗaya duk mutumin da ke karɓan wannan minimum wage an ɗauke masa ba zai biya ba. Gaba ɗaya ba zai biya ba. To amma in na saurari mutane suna cewa wannan doka za ta cutar da talaka, za ta cutar da talaka, abin sai ba ni mamaki. Ta yaya?
To wannan ya zo a kan gaba domin muna so mu san daman wannan dokoki ya shafi talaka, me amfaninsa?
Ai yanzu ai abin da na gaya maka kenan yanzu. Na ɗauko maka zancen harkar ilimi, ba abin da ke damun talaka kenan. Abinci an cire gaba ɗaya, ba za a biya ba, ba VAT abinci, ba VAT a harkar ilimi, ba harajin VAT a harkar lafiya. Kuma 'yan kasuwa masu ƙananan jari wanda bature ke kira small and medium scale enterprise, kaso 97% gaba ɗaya duk wasu kayayyaki da za su fito da shi na saidawa gaba ɗaya an ɗauke musu harajin VAT. SME gaba ɗaya an ɗauke musu wajen dukkansu gaba ɗaya. To me yasa mutane ba sa wannan zancen? To in ka dawo ma zancen wai kuɗi da jihohi za su samu, in ka bi abun da kyau ka duba, ka buɗa gaba ɗaya ka duba ka gani, wallahi tallahi ba cuta ba cutarwa.
To ina gwamnoni da wasu malamai suna nuna shakku akan wannan doka. Shin me yasa kake ganin suke nuna wannan shakkun akan doka?
To ni kaga muna girmama gwamnoninmu. Ba da matsala da wani gwamna, muna ganin kimarsu, muna ganin darajarsu, kuma gwamnoni sun fito sun yi magana. Amma akwai wani abu a rayuwa, ko da mutum ya yi magana, in abu ne da ka san wannan abun, ni ba zan ce ƙarya ne ba, ba zan ce gwamnoni ba ku yi daidai ba ko ba ku yi gaskiya ba. Sun yi maganarsu, kuma akwai hanyoyi da yawa da muke magana da su.
Wancan satin da ya wuce akwai gwamnoni da suka kira ni, na zauna da su ne musu bayani. Ko sun gamsu ko ba su gamsu ba wani abu ne daban, amma duk cikinsu babu wanda ya ce da ni, "Kai, wannan maganganun da ka yi ba haka yake ba." Ai shi yasa na ɗauko maka wannan zancen. Ai abin da ya fi damun mutane, abin da ya fi damun mutane shine wannan zancen cewa wajen kaso na raba kuɗi za a cutar da arewacin Najeriya. Za ka ji akwai magana da ake yi cewa, alal misali, a ce a'a, siminti, an buga siminti an kawo arewa ko Kaduna ko Kano, an saida a Kano, amma kuɗin za a je a biya a inda headquarters na wannan kamfanin aka yi rajistar ɗinta. A yadda dokar take a yanzu, abin da ke faruwa kenan, shi yasa ake cutar da, ban cika son mu rinka cewa arewa ba, domin akwai jihohi su ma da dama da suke fuskantar wannan matsala. Su ma suna wannan consumption ɗin, amfanin a wajen ake yi, amma kuma mafi yawanci inda aka register headquarters, wanda kowa ya san Lagos ya fi yawa, a Lagos ake turawa. Albishirinka. Ita wannan sabuwar doka, ita wannan sabuwar doka, wallahi tallahi ta canza wannan. Amma kaga abin yana bani mamaki, har yanzu kamar mutane ba su gane ba. Wannan dokar ta canza wannan yanzu.
To me dokar ta ce?
Yanzu dokar ta canza, an dawo da shi. Duk inda aka sai da abu, mutane suka yi amfani da wannan abun, wannan jihar ita za ta amfana. Alal misali, na gama a WhatsApp ana ta turawa, manoma sun yi noman masara a Kaduna, wani kamfani a Lagos sun zo sun saya, sun je sun sarrafa, an yi fulawa, an ɗauka an kawo Kaduna, mutanen Kaduna sun saya, amma an ɗauki kuɗin an kai Lagos. Wai su fa tunaninsu sabon dokan nan haka za a yi. Na rantse maka da Allah subhanahu wata'ala, sabon dokar ta sauke wannan. Inda aka je aka sai da fulawan nan a Kaduna, Kaduna ne za ta karɓi kuɗinta. To, za ka ji mutane suna cewa, "Ai Kofa ya ce kaza, Kofa ya ce kaza, Kofa ya ce kaza." Ni wannan abubuwan duk ba su dame ni ba, inda ke dai ni na san tsakanina da Allah ban yi wani abu don cutar da arewa ba, ko ba zan taɓa yin wani abu a rayuwana don cutar da arewa ba, ko ba a taɓa kama ni da laifin wani abu da ni a rayuwana tun da aka zaɓe ni hawa huɗu, hawa huɗu yau a majalisa, ban taɓa yin wani abu na cutar da arewa ba. In ma wani abu ne, na yi abin da zan taimaka wa arewa. An dakatar da ni daga majalisa shekara 2, wa ya taimaka mu? Kotu na je, shekara 2 ina kotu. Ba wanda zai baka mamaki, jihohin da ma suke ƙasa-ƙasa ba jihohin arewa ba ne. Cross River ne da Imo suke can ƙasa. A kudancin Najeriya ma akwai Ekiti, su ma suna da low consumption. Akwai Osun, duk su Bayelsa, duk suna nan. In ka dawo arewa, akwai Yobe, akwai su Zamfara, akwai su Sokoto, akwai su Katsina. Saboda haka akwai jihohi a kudancin Najeriya da suke da wannan matsala, akwai jihohi a arewacin Najeriya da suke da wannan matsala. Ni Abdulmumin Kofa, a nawa ra'ayin, ban so a mai da abin kamar wani abin arewa ko da kudancin Najeriya ba, tunda ke dai matsalolin iri ɗaya ne, can ma suna da masu shi, nan ma mu ma muna da. Sai ya zama a ce to a duba jihohi da za su fuskanci 'yan matsaloli, amma ba matsala ba ne mai tsanani. In aka raba kuɗin, kaga a da a tsarin da ake a yanzu, Lagos kawai tana ɗaukan biliyan 200, Kano tana ɗaukan biliyan 7, domin a headquarters ake zuba kuɗin. Za ka ga jiha ma da take da miliyan 500, Rivers tana da biliyan, ina gaya maka wai abin da wannan watan Rivers tana da wajen biliyan 76.
Halin yanzu. Saboda kamfanonin su.
Eh. To kaga da Lagos da Rivers da Ogun da Oyo da Abuja su suke ɗebe wajen Kaso 70% na kuɗin VAT gaba ɗaya. Dan me? Dan duk inda ka yi amfani da wani abu, a headquarters ake zuwa a yi. To ita wannan sabon dokar sai ta canza. Yanzu bari maka alal misali kamar Kano. Ai Kano sai dai mu ce kawai muna yi ne dan 'yan uwanmu sauran jihohi na arewa. Kano abinda ta karɓa biliyan 7, amma yanzu aka dawo wannan sabon doka, Kano za ta iya kaiwa biliyan 20, 30, 40 har 50.
To wannan ya
To amma kaga mutane da yawa ba su ma san wannan ba. To yanzu da ce da aka yi doka, aka fahimci cewa akwai jihohi da watakil ba za su samu kuɗi kamar yadda suka saba samu ba, sai dokar ta buɗe wani asusu na musamman wanda ake kiranta equalization fund. Kar ka manta fa, ba wai tabbas ba ne wa'annan jihohin ba za su samu kuɗi yadda suke samu ba da, amma don ma a sake tabbatar da cewa in ma sun samu matsala akwai mafita, sai aka buɗe wannan asusu.
za a iya
Yanzu ka san da na yi lissafi, wayannan jihohin suna nan za su kai wajen su 10, 13 wanda za su iya fada a cikin wannan halin watakil kudinsa ba zai kai wannan ba.
Kuma
Ka san nawa aka samu? Sai aka ce a fitar musu da kaso 5% na kuɗin da za a haɗa. Ka san nawa kuɗin ya kama? Biliyan 350. A wannan watan abin da aka raba a harajin VAT wajen biliyan 400 ne da ashirin da wani abu. Amma wannan asusun kawai da aka yi lissafin abin da za a haɗa wanda za a taimaka wa jihohi da watakil kuɗinsu ba zai kai ba, an samu wajen biliyan 350. To wannan asusun, amma gyare-gyare da muke so mu yi wa doka, muna son ma mu kara ta ko mu kara mata 2.5 ko mu kara mata percentage 5 ta zama 10. Ta zama 10, nawa kenan kuɗin? Biliyan 700, wanda ya linke ma kuɗin da ake rabawa kowane wata wa jihohi gaba ɗaya. To ka san amfanin wannan kuɗin? Tana nan musamman, kuma za mu yi mata gyara mu ɗaure ta cewa wannan kuɗin jihohi ne, wanda in aka raba kuɗi, kuɗin su bai kai abin da suka saba samu ba, nan ne za a je a sa hannu, za a ɗebo kuɗi waɗannan jihohin gaba ɗaya, za a raba musu kuɗin su ne, ba wanda ya isa taɓa wannan kuɗin. To yanzu wannan sabon dokar, abin da ke tada mutane hankali, da aka ce an sauke maganar headquarters, wai saboda Allah su wane ne suka yaki maganar headquarters? In dai wani babban mutum a arewa da ya san tattalin arzikin ƙasar nan da a yau zai fito ya ce shi bai ce ba, to shi kenan, na bar shi ya je ce shi bai ce ba. Amma ni na san ina daga cikin mutanen da muka yi ta yaƙi, muka yaƙi wannan tsarin cewa ya za a yi a ce za a rinka a yi amfani da siga a Kano da menene da siminti da komai, amma kuma a rinka sa kuɗi a Lagos. Sai wannan sabuwar doka ta ce to ta sauƙi da abin da muka ci muka amfani da shi a Kano da komai za a sa a Kano, amma kaso 60 shi ne namu, kaso 40 za a ɗauka sa asusu da za a rabawa kowa. To wannan kaso 60 ɗin ne da ake magana, tun da ke dai an ga cewa ok, Lagos, Ogun, Oyo, Osun za su riƙe kaso 60. Sai muka ce to ai duba, ita doka in aka kawo majalisa ba wai abu ne kamar wai Kur'ani ne da ba za ka iya canzawa ba. Sai na kira, shi ne na fara magana da 'yan uwanmu 'yan arewa, na ce ita fa wannan doka fa tana da kyau. Ni fa ban ga inda aka cutar da arewa ko kuma aka cutar da talaka ba. Ni kuma a tunanina ban ma ga wani dokan haraji da ya taimakawa talakan Najeriya kan wannan dokar ba. Kan mu yi watsi da wannan dokar. Abin da ya kamata mu yi, wannan abin da ke damun jama'a mu, da ke damun mutanenmu na wannan kaso 60, wanda fa wasu ma daga cikin jihohin.